Hello viewers, you're welcome to another exciting episode of Visualist on its niche of unveiling hidden talent through the lens and pen. My name is Ambassador Nana Fatima Awal Shuaibu. In today's video, Visualist has a big catch, but whose talent often goes unnoticed, but you hear more from his mouth. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yallaɓai, masu kallon mu suna son su san sunanka.
Ok, sunana Haruna Jide Comedian.
Ina so ka faɗa mana takaitaccen tarihinka.
An haife ni a garin Jos, Plateau State, Naraguta area, wajen zama na kenan a nan aka haife ni. Sa'an nan kuma na ɗan fara sana'ata daga faskare. Na yi faskaren itace sosai lokacin ina yarinta, ina ji da ƙuruciya. Sa'an nan na zo kuma muka koma going. To muna ɗan going kaɗan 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 kaɗan, sai wata rana sai muka raka abokinmu ya yi aure. Da ya yi aure, sai a cikin abokanan namu sai wani ya mun gorin aure. Sai ni kuma na ji abin bai mun ba. Sai na ɗauki jakata, sai na goya ta, sai na tafi Abuja. Dan saboda Karo, har ga Allah Karo, unguwar Hausawa a Abuja. Gaskiya wayannan mutanen guri Allah ya musu albarka sosai, Allah ya kaɗe su daga fitina, Allah ya ba su abin da suke nema. Saboda sun riƙe ni da amana. To lokacin da na sauka Nyanya ban san kowa ba, ba wanda na sani, ni ma ba wanda ya sani. To na sauka Abuja daga ni sai 1,500. A nan wajen sai na shiga wani shago, na ce nawa ake sayar da roba irin wacce ake tallan fiye wata? Sai matar take tambaya ta, za ka siya wa yaronka ne? Na ce ai ban da yaro, ba ni da yaro ko kaɗan, ni ne zan yi tallan fiye wata. Ta ce ikon Allah, ka duba wani matashin bawan Allah bai kashe zuciyar shi ba, zai fita nema. Na ce abin da ya kawo ni Abuja kenan. To a nan gurin wannan 1,500 ɗin sai na cire 800, sai na siyo roba fiye wata. Sai na ɗari ɗari shauran canjin kuma sai na ce a bani fiye watan. Sai na wargaza leda ɗaya, sai na juye ta a ciki. Ina tafiya ina cewa a siyi fiye wata, a siyi ruwa mai sanyi, wannan ruwan ɗan Katsina ne, mai sanyi ne, kar ku yarda da wannan, kar ku yi wasa da wannan ruwan, in ka sha sai ka ƙara. To haka haka in na siyar da wannan sai in wannan, in na siyar da wannan. To akwai wani filin ball da nake zuwa training lokacin kafin in fara zuwa training. To na zo haka ina ɗan siyan musu da ruwa, suka ɗan fito daga filin ball ina ɗan siyan musu da ruwa. To cikin ikon Allah a cikin gurin sai na ga training ɗinsu ya burge ni, kuma dama ina nan da ɗan riƙe da takalmina na training. To a nan gurin sai na ce wa coachin su ina son ɗan enjoy ɗinsu zuwa training. To lokaci dai sai aka ce to kai bawan Allah, banda wannan tallan fiye watan ba wata sana'a da ka iya wani? Na ce a na iya going. Na ji Allah ya rufa mu asiri aka bani mashin. Lokacin na ɗan balas kaɗan kaɗan kaɗan. To an haɗa wata match a lokacin, sai Allah ya bani sa'a ya zama na duk gurin ba shege kamar ni, amma shegen ball fa. Kin gane shegen ƙwallo, ba wai irin wancan shegantaka ba, na ƙwallo. To cikin Allah da ikonsa na buga ball sosai a ranar, sai kawai kowa yana jan aboki, kowa wane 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 wane. To a haka a haka sai Allah ya taimake ni na samu ci gaba a nan gurin, har na mallaki mashin tawa. Sai na ɗan fara tara kayan aure kaɗan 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 kaɗan. Ina gama tarawa sai na siyar da mashin ɗin. Ina siyar da mashin ɗin sai na turo kuɗin a gidan sanyi, account kenan. Da na sako shi sai ya riga ni zuwa gida. Ina zuwa a hakan sai Allah ya taimake ni na ɗan samu mai sauƙin kuɗi. Kin gane, wato ina nufin ma iyali na kenan wacce nake aure. Da ni ba tsawwala mun ba. Kuma Allah ya taimake mu mun yi aure ne, Allah ya saka da alheri. Saboda menene? Duk wanda aka ce ya biya sadaki 50,000, ai Allah ya saka da alheri ya aure. Kamar yanzu ana magana 800,000, 900,000, wani har miliyan 1. To ta ina mutum zai fara? Shi yasa matasa da yawa suna so su yi aure, wallahi ba a san su ba ne. Zaki ji ana tsokanar mutum wai gwauro kaza kaza ka ƙi aure. Shi ma yana so yi, amma yanayin abubuwan ne sun faskara. To a wajen sai Allah ya taimake ni na dawo, sai Allah ya haɗa ni da daidai ni. Na samu na aura, gashi alhamdulillahi muna zama. To gaskiya ni babu irin abubuwan da ban yi facing a rayuwata ba. Bayan ma na dawo daga going ɗin nan, sai na koma sana'a keke. Wani lokacin na nemi ɗani ban samu ba, to sai in zo in sami igiya, sai in haura kan dutsen nan namu da kike gani. Zan je in yi itace na, sai in sauko. Har ranar ma wata baiwa Allah ta zo ta gidan iyalina za ta ɗan yi munafunci irin dai wanda 'yan mata suke ɗan yi na zamani. Suka zo za su yi munafunci wai wallahi da na ga baban Amira da itace a kan shi sai da na yi kuka. To ni kuma lokacin ina bayan gida. Na riga na saɓe fuskata, ina Allah Allah samu in fito in ritsa baiwa Allah nan. Ban samu dai na samu har dai Allah ya rufa mu asiri.
Na zo na same ta, na ce, "Baiwa Allah, menene kika gani a jikina har kike kuka?" "Wallahi da na ganka da itace a kanka ne sai da na yi kuka." Na ce, "Ya za ki ke kuka bayan halak nake nema? Yanzu yau da a ce a wani shago kika kama ni kika ji, ke za ki fara zuwa gidan can, zo ki ji, ai wallahi baban Amiran nan ina ganin shi sumu sumu, ashe sumu sumu ne mugun maciji. Wallahi su suka ɓalla wa baban Asharaf shago." Kin gane? Da wasu abubuwa irin marasa kyau. To sai Allah ya taimake mu, mu ko da mu ya za a yi mu nemi halak ɗinmu ne, ya za a yi mu ci halak, mu ba mu damu da haram ba. Saboda har ga Allah yanzu wannan harka ta media na fara ta ne saboda me? Akwai wasu jarumai da suke burge ni a cikin wannan masana'antar, suna ɗaya daga cikin wanda suka fara samun sha'awar content. Duk kuma lokacin da mutum ya ga mun yi wani bidiyo wanda ya saɓa wa addinin Musulunci ko ya saɓa wa ƙa'ida, don Allah kada ya ba mu. Za ka iya shiga profile ɗinmu ko comment ka yi magana cewa abin da ka ga an yi a waje kaza bai dace ba.
Yanzu kamar yadda na gani da wayannan kayayyakin kake bidiyo, a ina ka samu ka haɗa kayan da kake zuwa ka yi bidiyo da su?
Eh, wato wannan rigar ranar aurena ne, saboda duk mutumin kirki ba zai taɓa mantawa da ranar aurensa ba, ko ba gaskiya ba ne? Babu shi. Ita kuma wannan hulan, kin san idan aka ce Allah ya karɓi ran mahaifinka, kowa a duniya in aka zo rabon gado, sai Allah ya taimaka ni a wannan hulan na samu a cikin gadon mahaifina. Sai na ce to ba damuwa, na gode wa Allah, na gode Allah da aka bani wannan. To kuma sai gashi da ita nake neman tuwona.
To yanzu wace shawara kake da ita ga samari masu tasowa?
Eh to, gaskiya samari masu tasowa, da farko maganar ice ɗin nan da mutane suke sha, gaskiya su daina. Saboda har ga Allah akwai wani lokaci wani bawan Allah mun yi rayuwa da shi, ina ga kusan zai kai shekara 5 ban ƙara ganin shi ba. Amma yau ina cikin cin abinci, ina gab da ganin kiran nan naku na wannan gida mai albarka. Ina gab da ganin kiran nan, na ga bawan Allah nan. Wallahi za ki ɗauka tirela ce ya yi gaba da gaba da ita. Gabaki ɗaya ina gaya miki ya lalace yadda kika san irin kuɗin guzurin nan. Wallahi na tausaya masa har ga Allah, ba zan ɓoye miki ba. To sharrin ice da kuɗinka ka sha abin da zai dame ka, kuma wani cin mutunci ma wai har da mata. Mata suna shan abun nan sosai wanda ba daidai ba ne. Da kuɗinka ka siya abin da zai cutar da rayuwarka. Kuma mata su dinga gane fa akwai deadline fa a cikin rayuwarsu. Namiji shi ko me zai yi ado ne, saboda me? Ko shekara 150 ya yi sai dai zai yamushe dai kamar goro, amma nan ba wani abu ba ne. Kin gane? Amma mace ita nata gaskiya ya fi worse, tsakani da Allah, nata ya fi worse. Amma shi namiji ko me yi da ɗan dama dama, ko ba gaskiya ba ne? To maganar ice ɗin nan gaskiya ni a shawarar da zan ba matasa 'yan uwana, dan Allah dan Annabi a daina. Idan kana shan giram 1 to ka ɗan rage, ka sha rabin giram. Daga nan kuma ka sha kwata giram, daga nan ka sha ɗan, daga nan kawai ma ka daina, saboda ba addini ba ne, ko ba gaskiya ba ne?
Ɗazu na ji ka ce wai lokacin da na tambaye ka nasarori, na ji ka ce wani ya ari wayarka. To me yasa kai wannan maganar kuma baka ƙarasa ta?
To, wani ya ce wallahi fa ya tafi hira wajen budurwar shi. Na ce to Allah ya dawo da kai lafiya, a gaishe ta. To dawowar shi ke da wuya sai ya haɗu da wayannan bayin Allah masu karɓan aron wayar mutum. Kawai suka zare wayan nan a hankali. Gashi kuma mun yi bidiyo da wani artist, babban mutum a cikin Kannywood, wato Tanimu Akawu, babanmu kenan. Dan har ga Allah wannan bawan Allah shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya taimaki account ɗina, kuma Allah ya ƙara mashi lafiya. To da suka zare wayan nan, to mutane a lokacin ma suna ta kira na, wasu da yawa da yake sun ji daɗin bidiyon suna ta kira na su yi mun irin ƙarin encouraging nawa. To kuma ban samu na ɗau wayarsu ba, saboda me? An riga an ɗauke waya. To ni yanzu musulman duniya gabaki ɗaya da Kiristan da kowa, Allah ya ba wa kowa sana'a, ai Allah ya ba wa kowa sa'a akan abin da yake yi da akan sana'arsa. To amma gaskiyar magana banda ɓarayin wayata, banda su a cikin addu'an nan. Amma ni shawarar da nake ba su, su samu su kawo min wayan nan gurina kafin mu tafi can inda mutum yake ganin ba za a je ba. Kaga in aka je nan fa gudu ya ƙare fa, last bus stop kenan. To har ga Allah idan ba su kawo min wayan nan ba, ni ina da wani abu guda ɗaya. In mutum ya ɗauko wayan nan ya kawo min, dan yanzu haka ni ban da wayar da nake content da ita. A yanzu haka presently ban da waya.
Amma ina sa rai in Allah ya yarda ina nan na ɗan shiga wani adashi, ina ɗan yadda ɗari biyar biyar. Ai na gaya miki ina sana'a. In na dawo na ɗan ba da balance ɗin keke na, na ɗan yi cefane na, na ga 1,000 ta ragu, to sai in ɗan zara 500, sai in cilla, sai in ɗan kuma ɗan soke 500, saboda ba za a zauna aljihu haka ba.
Mun gode sosai.
To, ni ma na gode muku sosai, kuma wannan abubuwa da kuke yi kuma Allah ya taimake ku. Duk abin da kuke nema a duniya Allah ya baku. Allah ya raba ku da sharrin mutum da sharrin aljan da kuma duk wani abu da zai cutar da ku. Kamar ke ma yadda ke ma na ga matashiya ce yanzu kina tasowa, kuma ke ma alhamdulillah Allah ya baki basira wacce daidai gwargwado dai za ki iya rubuta, za ki iya karantawa. Kuma mahaifinki da ya tsaya miki ya jajirce ya ga ke ma kin zama wani abu a duniya, to Allah ya sa ba yanzu ba, ba gaba ba, ba can gaba ba, gaba gaban gaban gaba, Allah ya kai ki can. Ya sa wata rana mu ma Allah ya sa mun haifa su yi koyi da irin abin da kuke yi ɗin nan na alheri. To Allah ya Ubangiji, duk wani mutum, duk wani musulmi na duniya da Kiristiyan da kowa, Allah ya ba kowa abin da yake nema. Kuma Allah ya ƙara zaunar da Najeriya lafiya, garin Jos kuma Allah ya ba mu nasara, kuma duk abin da muke nema Allah ya ba mu. Allah ya sa mu dawo rayuwa yadda muke da, Kiristan ya shiga gidan musulmi ya yi baccinsa, musulmi ya shiga gidan Kiristan, in nan hidima ta tashi a zo a yi, in can hidima ta tashi a zo a yi. To Allah ya sa mu dawo inda Najeriya take da, tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. To Allah ya ɗora mu akan haka. Gurɓatattun da suke so kullum su ga ana faɗa tsakanin musulmi da Kiristan, Allah ya Ubangiji, duk lokacin da suka fito, to mu Allah ya hana mu fitowa, ya komar da mu ciki. Idan sun tafi, to Allah ya fito da mu, sai mu ci gaba da tafiya. To wannan shine takaitaccen bayani da zan yi. Kuma masoyana gabaki ɗaya da kuke ta following ɗina, na gode sosai. Allah ya muku albarka, Allah ya baku abin da kuke nema, Allah ya kaɗe ku da fitina, Allah ya sa kowa ya gama da duniya lafiya.
Story. We hope you enjoy our interview with Malam Haruna Jide. For our viewers, please stop sending us messages that you are in need of help. If you have a talent like Malam Jide that you want to share it with the world, contact us on our address written on the screen. Don't forget to like, share, and subscribe to Visualist for more captivating stories. If you need his services, contact him on the address written on the screen for advertisement or other purposes. See you in our next video. Bye.